Masmumi na yi juyayin shahadar ka Musal Kazim. Masmumi mun yi juyayin shahadar ka Musal Kazim. Masmumi na yi juyayin shahadar ka Musal Kazim. Masmumi mun yi juyayin shahadar ka Musal Kazim. Masmumi mun yi juyayin shahadar ka Musal Kazim. Kuka kan gidan manzo abadan ba za ya kare ba. Takaici nuna alhini da kashe su ba za ni daina ba, musamman ma Imam Musa Alkazim mai yawan haiba da ya rayu cikin bakin huzuni da uku ba gaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل وليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri da muke ɗauke muku da shi na musamman dangane da shahada na Imam Musa Alkazim alaihi salam. To tare da ni a wannan lokaci muna tare da babban bakonmu, wato Malam Muhammad Awal Muhammad. Gabata malam, barkanku da ƙarisowa.
Barkanku da zuwa. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, insha Allah za mu wuce dai kai tsaye ga shi wannan shiri, wanda kuma lalle yanzu muna kawo muku wannan shiri ne dai kai tsaye daga haramin Sayyida Ma'asuma kenan da ke birnin Kum mai albarka mai tsarki, wanda idan ba manta ba ita Sayyida Ma'asuma ya ce ga Imam Musa Alkazim, wato kanwa ga Imam Ali Rida alaihi salam. To insha Allah za mu je kai tsaye ga gafarta malam dangane da wannan mana shiri kenan na musamman da muke ɗauke da shi, wanda tambaya na farko a nan shine za mu so mana a yi ma masu kallon mu bayani dangane da kususiya da ke cikin wannan shahada ta Imam Musa Alkazim alaihi salam, wannan shahada da ke ɗauke da ɗimbin baƙin ciki da kuma irin yadda aka mana taka zo da wani siga na musamman. To za mu so zamto an bayyana ma masu kallon mu irin kususiya da ke cikin wannan shahada ta Imam alaihi salam. Gabata malam, gare ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Farko muna mika ta'aziyar mu ga hadaran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ahlul baiti ga baki ɗayansu alaihi salam, musamman ‘ya'ya na Imam Al-Musa Al-Kazim, wanda yake shine imami na bakwai a jerin imaman ahlul baiti alaihi salam, wanda manzo ya wasiya da abisu, wanda su ne shiriya, su ne jirgin Annabi Nuhu, wato jirgin tsira a duniya zuwa lahira. Shine imami na bakwai, kuma shine mahaifin wannan baiwar Allah wacce muke haramunta, a Saida Fatimatul Ma'suma alaiha salam.
salamullahi alaiha
Wato ita ana ce da ita a cikin ziyararta ana cewa assalamu alaiki ya binta Musa bin Jafar. Wato amince tabbata gare ki ya yar Imam Musa bin Jafar, kuma ita ce yar uwar Imam Rida alaihi salam, wanda wannan musiba ta same su, wacce a cikin hususiyar da wannan shahada ta kasance ta Imam Musa bin Jafar alaihi salam shine cewa daga kan Imam Musa bin Jafar alaihi salam a imma suka fara shiga yanayi na gaiba,
wato na takura,
na bayan takurawa kan takurawa. To shiri na tanadin gaibar Hujjat bin al-Hasan al-Mahdi Imam al-Hujja alaihi salam arwahuna lahu fida. To daga kan Imam Musa bin Jafar aka samu cewar yanayin Masu fito fili a yi mu'amala da su kamar ta yau da kullum da aka saba. To daga kan Imam Musa bin Ja'far abin ya ragu. Domin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rayu tsakanin mutane na yau da kullum, yana hudda, har ma waɗansu daga cikin kafirai suke cewa mali hazar rasul wa yamshi fil aswaq.
ya kulu Aswaq.
Me yasa wannan ma'aiki a ce ma'aikin Allah ne kuma yana ci, yana sha, yana tafiya kasuwa?
Gashi ana taruwa da shi a kasuwa da komai, ana harkoki da shi.
Imam Ali alayhi salam ya rayu, ya yi hudda da mutane adatan kamar yadda aka saba al'ada. Imam Al-Hassan Mujtaba, Imam Hussein alayhi salam, har zuwa kan Imam Baqir, Imam Ja'far Sadiq alayhi salam. Amma da al'amari ya zo kan Imam Musa bin Ja'far, sai ya zamanto yanzu takurawar da sarakunan Banul Abbas suka yi masa ta hana shi hudda da mutane. Saboda me? Saboda tsoron da suke ji cewa daga zamanin Imamu Musa bin Ja'far shine zai kawo ƙarshen zalunci na duniya gaba ɗaya.
Wato shi sa a wannan lokacin hankalinsa ya fi tashi sosai.
Shi yasa suka tattara ƙarfinsu gaba ɗaya, kuma bayan dama sun shiga riga Ahlul Bait alaihi salam da cewa za su dawo da martabar haƙƙin Ahlul Bait alaihi salam, kamar yadda suka yi ƙoƙarin karya Banu Umayya su kafa gwamnatinsu ta Banu Abbas, wanda a shekara ta 132 Banu Abbas suka ci sa'a akan Banu Umayya, suka karya daular su, wanda Safa ya ɗare karagar kuma ya ci gaba da zalunci, ya ajiye dukkan alkawarin da ya ɗauka ko suka ɗauka na cewa za su taimaka wa Ahlul Baiti, za su aiki da wasiyar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai suka shigo da zalunci mafi munin abinda Banu Umayya suka yi a wurare da dama, domin akasarin shekarun da Imam Musa bin Ja'far ya yi a kurkuku ya yi. A ga saɓanin ragowar a'imma alaihi salam.
Kamar yadda ya zo a rawaya cewa kusan shekara 7 ko wata ruwaya ma fiye da haka.
Eh, to kaga wani ya fito da wata kususiya ta shahada Imam Musa bin Ja'far. Takurawar da aka yi wa Imam Musa alaihi salam ta sa baya ittisali wa baya hudda da waɗanda suke sun fahimci gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar al'adar su Banu Abbas sun yi ƙoƙari su ga cewa su ma ai jinin annabi ne, kuma za a iya dawowa gare su a bi su da unwanin ko da ma'anar Allah ya farlanta biyayya gare su, alhali ba haka bane ba.
Gaskiya.
Shi kuma Imam Musa bin Ja'far alaihi salam a lokacin yana da yaƙini da hujja da dogaro da ayoyin Alƙur'ani da wasiyar da manzo sallallahu alaihi wa alihi yayi wa al'umma tun daga Gadir da wurare daban-daban na cewa halifofi bayansa 12 ne, kuma da ya faɗi da sunansu, wanda na bakwai ɗin shine wannan wanda ranar shahadarsa ta zagayo, wanda shine ya haska duniyar Banu Abbas ko Banu Abbas su tabbata cewa su azzaluman sarakuna ne. Saboda me? Saboda sun kalubalanci waliyin Allah, sun kalubalanci wanda manzan Allah ya ce a bishi, sun kalubalanci gaskiya, sun ɗauki alkawarin da suka karya. Sai suka zamanto al'umma tana jin tsoron Banul Abbas. Me yasa? Saboda tanadin da Banul Abbas suka yi na sojoji da 'yan leƙen asiri wanda suke baza su a ko'ina.
A ko'ina an sa ma mabiya Ahlul Baiti ido.
Ta yadda mutum zai yi shakkar ko kuma zai ji tsoron ya je gurin Imam Musa bin Ja'far, ko da ko ya je ta wuce a ƙofar gidansa, ta yadda da yawa daga cikin waɗanda suka fahimci Imam Musa bin Ja'far ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba, ba ƙaramin sadaukar da kansu suka yi ba, akan haddin takobi, akan haddin cire wuyansu, aƙalla su ce ma Sun ga Imam Musa alaihi salam ko sun je wurinsa, balle su bayyana soyayyarsa. Shi yasa muka ce hususiyar shahadarsa ta kasance takurawa da hatta waɗanda suke suna son su fahimci gaskiya abin ya musu wahala.
Lallai kam.
Saboda me? Saboda wannan tsanantawa. Tarihi ya nuna cewa kamar Abu Muslimul Khurasani, kowa ya riga ya san shi. Kowa ya san Safa. Safa daga cikin takensa shine mai zaiwan zubar da jini.
Sosai kuwa.
Ta kai ta kawo a majalisar Safa yana zaune da waɗansu wanda za ka ga mabiyansa ne, tare suka yi sa'ayi, suka yi ƙoƙari suka kwaci gwamnatin Banu Umayya. Wasu ma Banu Umayyan ne, amma ba su bi Banu Umayyan ba. Amma lokaci zai yi kawai a jalsa ɗaya ko a majalisa ɗaya, a wurin zama ɗaya a fadar Safa, kawai wani zai faɗi rabin baitin waƙa ko baiti ɗaya, wannan kaɗai zai sa a kashe mutum ba tare da dalili ba. Misali, wata rana ana zaune a fadar Safa, sai wani maroƙi ko mawaƙi zai tashi ya ce, "Sarki, wani duniya ce ta maka daɗi haka kana tare da Banu Umayya? Ka ɗaga bulala, ka zara takobi, har sai ka ga a duniya babu sauran Banu Umayya." Ba tare da wani ɓata lokaci ba, Safa kawai nan take yasa aka kashe ɗaya daga cikin waɗanda suke na tare da shi ne, amma sakamakon su suna cikin Banu Umayya yasa aka kashe su. To kaga irin yanayin zalunci kan zaluncin da kawai kowa bai tsira ba a wannan lokacin. A zamanin mulkin da Imam Musa bin Ja'far ya rayu a ciki, to ba maganan mabi, ba maganan maƙiyin.
Wato azzalumai da azzalumai dai lokacin sun sanya mabiya Ahlul Baiti a gaba ne.
Kawai burinsu shine suna ƙishirwar sheƙar da jinai ne. Ba abin da yake wa Banul Abbas daɗi illa su ga bayan rayukan mutane, su kashe al'umma. Kuma ba ruwansu da malami, ba ruwansu da jahili, ba ruwansu da na kusa, ba ruwansu da na nesa.
Wato Matukar dai kai mabiyi ne ga Ahlul Baiti alaihi salam.
Shikenan. To ballantana kuma a ce wannan shine wanda yake halifa na gaskiya, wanda shine Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a bishi, wanda an aka bishi ba za a bata ba sai dai a shirya, wanda shine zai iya gaya mana hasken gidan Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai gaya mana ayoyin Alkur'ani da ma'anarsu ta haƙiƙa da tafsirinsu na haƙiƙa, zai gaya mana hadisai da sunnar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma zai aikata a aikace kuma daidai. Wannan kadai ya isa ya nuna cewa shahadar Imam Musa bin Jafar tana cikin wani irin yanayi wanda hususiyya ce ta musamman, wanda hatta za a ga a baya ba a yi irin wannan ba, tunda ta ɗau tsawon lokaci ana ta ƙoƙarin aiwatar da ita. Domin shi Abu Ja'far al-Mansur ad-Dawaniki, lokacin da ya hau karaga bayan Safa, kawai sai ya umarci wani Abu Ja'far Suleiman, walinsa na Madina, cewa kawai da ya je Madina me zai yi? Kawai ya fara kashe Imam Musa bin Ja'far.
Wato ya umarci wakilinsa kenan.
Farko ke a lokacin Imam Musa bin Ja'far alaihi salam yana ɗan shekara 20. Ka gani, ba ruwansa da ƙarami, ba ruwansa da babba, ba ruwansa da na kusa, ba ruwansa da na nesa. Saboda haka lokacin da shi Abu Ja'far Suleiman ya zo, wanda shine walin Madina, wato kamar amil ɗinsu, agent ɗinsu ko wakilinsu a cikin Madina, sai ya daɗa takurawa da tsanantawa ga Imamu Musa bin Ja'far alaihi salam, Imam Musa al-Kazim, da duk wanda yake tare da shi. Kuma kullum burinsa ya samu ya ga bayan Imam Musa bin Ja'far, wato ya kashe shi, tunda haka aka umarce shi. Wanda abin da ya biyo baya shine a bayan wannan wata mudda da aka samu tsakanin ƙarshen Banu Umayya da farawar daular Banu Abbas, sai suka shagala da junansu. Banu Umayya da Banu Abbas sai suka shagala da yaƙe-yaƙen junansu. Saboda haka wanda suke cewa Alawiyawa, wato Ahlul Bait alaihi salamu da mabiyansu suna ce da su Alawiyawa. Su kuma Banu Abbas ana ce da su Abbasiyawa ko Banu Abbas, Umayyawa kuma ana ce musu Umayyawa ko Banu Umayya. To a lokaci guda shine Ahlul Bait alaihi salam, tun daga Imamul Baqir alaihi salam zuwa Imamul Sadiq, wannan yar tazarar da suka samu ko kuma fasila ko dan wani zamani da suka samu, shine fa suka samu damar isar da saƙon Ahlul Bait alaihi salam.
Wato tazarar da take tsakanin mulkin Banu Umayya kenan da kuma kafin mulki ya zo hannun Banu Abbas.
Yawwa, shine suke amfani da fursa ɗin nan. Ayi akwai ruwa take cewa iktanimul firas ko iktanimul fursa ko iktanimul firas, kai amfani da dama ko damammakin da ka samu, fa inna tamurru marra sahab, saboda ita dama ko damammaki suna wucewa ne kamar yadda girgije yake wucewa. Idan mutum ya samu dama bai yi amfani da ita ba, to idan wata damar ta tafi ba za ta dawo ba. Saboda haka a yi mata Ahlul Bait alaihi salam tun daga zamanin Imam al-Baqir alaihi salam zuwa zamanin Imam Sadiq alaihi salam, sai suka yi amfani da wannan damar suka samar da makaranta wacce a ƙarƙashin ta aka samu wanda ake ce da su usulul arba'amiya ɗin nan, wanda hadisan su ne alhamdulillah duniya take haskaka da su a wannan. To yaya da a ce an bar Imam Musa bin Jafar ya ci gaba da wannan makaranta, wadda farko abin da Abu Jafar Mansur ya yi, wanda dama Abu Jafar Mansur ya kasance ɗalibin makarantar nan ta Imamu Sadiq alaihi salam, da shi ake karatun, ɗalibi ne na Imamu Sadiq.
Wato ya zauna a gaban Imam Sadiq.
Ya zauna ya karatu a gurin mahaifin Imam Musa bin Jafar, amma abin da ya kashi makarantar nan leƙen asiri na Ahlul Bait alaihi salam, da yadda zai samu dama ya gane irin taku ko kuma salon tafi da al'amarin Ahlul Bait alaihi salam, dan ya cuce su, dan ya kassara addini. Ta yadda ya ƙoƙari bayan ya samu mulki ya dinga kuma samar da wasu abubuwan da aka kira su da wasu makarantu ko kuma mazhabobin da yake shine ya ba da kuɗi ko ya taimaka aka samar da su domin su ƙalubalanci gaskiyar Ahlul Bait alaihi salam, su ƙalubalanci irin yanayin Ahlul Bait alaihi salam da irin karatuttukansu. Shi ya sa ma a lokacin da Imamu Sadiq alaihi salam, wato mahaifin Imam Musa bin Jafar, ya zo zai bar duniya, ya rubuta wasiya na wanda zai gaje shi, domin ya san irin yanayin da 'ya'yansa da jikokinsa, musamman ma irin yanayin da matsalar da Imam Musa bin Jafar zai shiga Sai Imamu Sadiq alaihi salam ya wata wasiya mai hikima a ciki, mai ban mamaki, wadda bayan Imamu Sadiq ya yi shahada, sai shi Abu Jafar Mansur sai ya turo da walinsu na nan Madina cewa to ya je ya sauri ya kashe duk wani wanda aka ce shine wasiyin Imamu Sadiq alaihi salam.
yake fuskanta na.
Duk wanda ya ga mutane sun koma zuwa gare shi, to ya kashe shi. Saboda haka wannan wali ya zo ya saka 'yan leƙen asirinsa, masu bincikensa, suka je, tun da dama sun san ai yanayin makarantar, sun san irin karatuttukan, kuma suka yi ƙoƙari suka kutsa suka samu ita kanta wasiya din. Amma alhamdulillah, da suka karanta wasiyar, sai suka ga akwai wani abu mai ban mamaki, tun da ai an ce da shi walin Madina ƙarƙashin Banu Abbas shi Abu Jafar Suleiman ya kashe duk wani wasiyi ko kuma duk wanda aka naɗa ɓangaren Ahlul Baiti.
Sosai kuwa. To insha Allah na.
Sai ya ga an ce a ciki waɗanda za su gaje ni, ji Imam Sadiq, akwai halifa kansa, akwai shi Abu Jafar Suleiman ɗin.
Lalle wannan daga cikin hikima na imam kenan.
Wannan hikima ce. wani ɓaddabami ne.
To insha Allah.
Akwai matarsa Hamida ciki, akwai ƙaninsa a ciki.
To insha Allah.
Wato ƙanin Imamul Musa bin Jafar.
To insha Allah malam, muna godiya. Insha Allah za mu dan dakatar da ku haka, wanda za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allah kuma idan mu dawo za mu zamto mun dora daga inda aka tsaya. To masu kallo, ana tare da mu ne da cikin wannan shiri mai albarka, Da muke kawo muku daga nan harami na Sayyida Ma'asuma alaihi salam da ke Kum dangane da shahada na Imam Musa Alkazim alaihi salam. To mun zo kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allah ta'ala kuma idan muka dawo za mu koma ga malam, zai dora mana daga inda muka tsaya. Sai a kasance tare da mu.
Imamu Musa Alkazim.
Ku miƙe hannu mu yi gaisuwa ta musamman.
Ya Kazim.
Gurin Sharafuddini ga garau ga hukuma.
Ya Kazim.
Na gaishe ka ya Shehu Gausul Umma.
Ya Kazim.
Ne maka bai'a ya Alzakzaky Malam Ibrahima.
Imamu Musa Alkazim.
Masoya, bayan na yi shimfiɗa a gare ku.
Ya Kazim.
Da yiwu waninku zai tambaya a cikinku.
Ya Kazim.
Ya ce wai waye Alkazimin nan naku?
Ya Kazim.
Biyo ni a sannu zan yi bayani duka, ku buɗe kunnanku.
Imamu Musa Alkazim.
Ina fatan dai ka san Muhammadu Ɗaha.
Ya Kazim.
Da jikokinsa shurafa masu fasaha.
Ya Kazim.
Magadan manzo gungar gaɗi da nasiha.
Ya Kazim.
Imam Musa to shi babban sharifi ne jikan Ɗaha.
Imamu Musa Alkazim.
Amma.